Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu yanzu nan muka samu su kyawawan rahotanni ɓangaren waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, Adam A. Zango da kuma Amal Umar. A yanzu yanzu nan muka samu wasu rahotanni waɗanda da zarar ka ji ko kuma da zarar kin ji, abin zai matuƙar baka mamaki kuma abin zai matuƙar baki mamaki, musamman ma akan abubuwan da suke yawo a cikin arewacin Najeriya. Idan ba ku manta ba, dukkanin wasu 'yan arewacin Najeriya a cikin kaso 10, kaso 7 suna ɗaukar 'yan fim wato mutane ne marasa tarbiyya, kuma mutane ne waɗanda ba sa kare mutuncinsu kuma ba sa kare kimarsu, sannan bugu da ƙari ba sa kare darajar kansu kuma ba sa kare mutuncin iyayensu da ma na addininsu. Sannan bugu da ƙari, musamman ma a cikin matan Kannywood, a cikin kaso 10, kaso 7 ana ɗaukar su marasa aikin yi, kuma ana ɗaukar su karuwai wato zaune gari banza, kuma ana ɗaukar su tambaɗaɗɗu, bugu da ƙari ana ɗaukar su wato lalatattu, kuma ana ɗaukar su waɗanda suke bin mazaje masu kuɗi da kuma 'yan siyasa. Sannan bugu da ƙari, matan Kannywood ana ɗaukar su za su iya yin komai wato akan su samu kuɗi, musamman ma idan kai waye da abubuwan da suke faruwa. Bugu da ƙari, idan ka tsaya ka ƙara tunani, za ka tabbatar da cewa tabbas akwai lauje cikin naɗi. Idan mace ko yarinya tana cikin gidan iyayenta kuma iyayenta suna kula da ita, sannan bugu da ƙari iyayenta ba sa barinta, tana kula ko inda samari kuma ko ina mutane, za ku ganta a sai ta sati guda ba ta riƙe ₦1,000 tata ba, kai wata ma sai ta wata guda ba ta riƙe gudan ₦1,000 tata ba a matsayinta ta budurwa kuma kyakkyawa. Amma idan mace tana kula mata, kowane saurayi zai kira ta kuma kowane mutum zai kira ta, ta fita a lokacin da take so, ta dawo a lokacin da take so. Za ku ganta da waya, ƙatuwar waya, kuma wayar da za ku ganta da ita, za ku ga mahaifinta ba shi da irinta, mahaifiyarta ba ta da irinta, yayanta ba shi da irinta, maybe ma wasu a cikin familinta ba su da irinta. A taƙaice dai, wato waya ce tafkekiyar waya mai tsada wacce ta fi ƙarfin wani ya riƙe ta. Sannan bugu da ƙari, idan ka tsaya ka bibiya, za ka ga wasu matan, musamman ma duk da suna gidan iyayensu, za ka ga suna sa sutura mai tsada, sannan suna riƙe waya mai tsada, suna yawan sa kati a wayarsu, sannan bugu da ƙari sukan sa data da yawa a wayarsu, amma kuma iyayensu ba sa tambayar su menene dalilin da ya sa kuka siyi wannan data ko katin ko wannan sutura ko kuma a ina kuka samu wannan kuɗaɗen. Dukkaninsu ba a yi musu wannan tambayar. To matan gida ma kenan, ina kuma ga wasu matan na cikin masana'antar shirya fina-finai. Mace ce dududu za ku ganta ba ta wuce shekara 1 zuwa shekara 2, shekara 3 da fara harkar fim ba, amma sai ku ji an ce ta mallaki mota ta ta kanta. Kuma idan ka tsaya ka duba, za ka ga kuɗin da take samu a fim ɗin da take ɗauka dududu har ta gama fim ɗin, har ta gama complete, ba ta fi wuce ta samu ₦200,000 ba complete. Amma kuma sai ka ga cewa ta riƙe waya da ta fi ƙarfin ₦200,000, sai ka ga ta hau motar da ta fi ƙarfin naira miliyan 1.5, sai ka ga ta siyi gidan da ya fi ƙarfin naira miliyan 5, sai ka ga ta sa sutura da ta fi ƙarfin naira 50,000. Wannan abu yana matuƙar bai mutane mamaki. Waɗansu ma za ka ga har sutura da suke sawa ta fi ƙarfin talaka. Sannan bugu da ƙari, maganganun dai suna da yawa. Sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da maza da kuma dukkanin abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel? Ina sababbin mawaƙa, ina waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai, ina waɗanda kuma suke bidiyo na kasuwancinsu? Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina wanda suke amfani da YouTube channel ɗin nasu ya samu matsala, sannan ina waɗanda suke so za su siyi YouTube ɗin da yake biyan buƙata yadda ake so? Ku kanku za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina 'yan kasuwa waɗanda suke sha'awar za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya? Ina masu magunguna na gargajiya? Ina malamai magada annabawa? Ina wanda suke da shaguna ko kamfanonuwa ko kuma wanda suke harkar transport wato yawace yawace? Ku sani cewa ku kanku wannan dama bata ƙyale ku ba, za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp.